الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a majalisi na 12 cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani da muke yi a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. A yau insha Allah za mu tashi aya ta 10 a cikin Suratul Luqman. Amma kafin nan ga tambayoyi da aka turo. Barkanmu da saduwa a majalisi na 12 cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani da muke yi a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. A yau insha Allah za mu tashi aya ta 10 a cikin Suratul Luqman. Amma kafin nan ga tambayoyi da aka turo. Wanda ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya saka wa malam da alkhairi, ya ji kan iyayenmu gaba ɗaya. Dan Allah malam, mata ce ta yi aure sai ba zama mijin sana'arsa sata ne ko sai da kayan sata, har ma 'yan sanda da sauran jami'an tsaro sukan kama shi, sannan baya sallah baya azumi. Ta tafi gidansu sai aka yi musu sulhu, aka rubuta takarda kan cewa zai nemi sana'ar yi ya kuma dinga sallah da sauran farillai. Ta koma amma abin bai gyaru ba. Shin ya halatta ta nemi saki? Ba 'ya'ya a tsakaninsu. Na gode. Wato sharaɗin zaman aure, zamantakewar aure, shine za a iya tsayar da hukuncin Allah, kamar yadda Allah ta'ala ya ce in zanna an yuqima hududallah, idan suka san cewar suka sakankance cewa za su tsayar da wato a iyakokin Allah. Saboda haka sharaɗin zama a cikin rayuwar aure a san cewa za a tsayar da dokokin Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala kuma ya ce wala ta'dhuluhunna an ya ayyuhal ladhina amanu la yahillu lakum an tarithu an-nisaa karha wala ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Wato Allah ta'ala ya hana mutum a ce za a ƙwace abin da aka bama mace na sadaki sai idan dai sun zo da alfasha bayyananna. Wato in ta zo da alfasha bayyananna to ba zai yiwu a ci gaba da zama da ita ba. To haka zalika miji idan ya zamanto cewar yana zaune a cikin alfasha bayyananna, musamman kasancewar baya sallah baya azumi. Wannan rashin sallah da rashin azumi ai barin addini ne. A wajen waɗansu malamai mutumin da baya sallah da shi da kafiri duk ɗaya ne, kamar yadda yake a mazhabar Imamu Ahmad ibn Hanbal. Saboda haka wannan, sannan kuma ga ciyar da ita daga haram da yake, tunda sana'arsa sata ce da sayar da kayan sata. To amma ba za a gaggauta barinsu ba, yadda aka yi musu sulhu ya ɗauki alkawarin cewa zai samu sana'ar yi, sannan kuma a zai rinka sallah da azumi. Wannan ya yi daidai wannan sulhu da aka yi musu. To amma da ya zamanto ya warware ya koma akan wannan sulhu, to lallai ta tsaya ta nemi a san yadda wato za a yi idan dai har wato ba zai shiryu ba, to a rabuwa ita ce ta ayyana, ba wai ta fi alheri ba, ita ce ta ayyana. Dole ya rabu da dole a raba auren nan, don saboda ci gaba da zama da shi halaka ne gare ta. Kuma musamman ba su yi zurriya ba, ba su haɗa zurriya ba, a wannan shine sai ta nemi mafita ta hanyar ta kai maganar wajen waliyanta. Idan kuma ya gagara sai ta kai wajen wato sai ta kai wajen sai ta kai kotu ko gaban fadar sarki domin a shiga cikin magana. Sannan wannan ya ce, Menene ingancin hadisin da ke cewa Annabi Hudu yana kera jirgin ruwa, mutanensa suna sace kayan aiki, sai ya kai kuka ga Allah, sai Allah ta'ala ya saka shi ya yi laya guda huɗu da sunan Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, ya saka a kowace kusurwa, duk wanda ya zo sai ya mutu? A wannan tatsuniya ce. Saboda na farko dai Annabi Hudu ba shi ne ya sassaka jirgin ruwa ba, Annabi Nuhu ne ya sassaka jirgin ruwa. Sannan kuma duk wani hadisi da zai zo da kaji an ce akwai, da kaji an ambaci laya, to wannan hadisi ba hadisi ba ne, ba ingantacce ba ne. Abinda kawai zaka samu akan laya daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine abin da yake inkarin wannan laya din. Man allaka tamima fala atamma Allahu lahu, wanda ya rataye laya to kada Allah ya cika masa burinsa. Akwai wannan mugunyar addu'a da ta zo akan rataye laya. Saboda haka wannan hadisi ba ma ya buƙatar kai bincike a cikin littattafan hadisi domin ka tsaya ka san hukuncinsa. Wannan alamomin wato ƙarya, alamomin ƙirƙira tan a bayyane take a cikinsa. Akwai hadisai wanda suke daga kaji su za ka san cewa waɗannan ba zai yiwu a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe su ba, saboda sun ci karo da abin da yake sananne daga Alkur'ani da ingantacciyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ce, yawa malam, dan Allah ina da tambaya akan sallah ne. Idan mutum zai tafi sujada, me ake so ya fara zuwa ƙasa, hannunsa ne ko kuwa gwiwarsa ce? Allah ya sa mu dace. Abin da ya fi inganci shine wato hannunsa zai fara zuwa ƙasa yayin da zai yi sujada, kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu. Hannunsa wannan shine ya fi inganci. Idan kuma zai ɗago, gwiwarsa ita za ta fara ɗagowa, ba hannunsa ba, sannan ya ɗago akan gwiwarsa, kamar yadda waɗansu riwayoyin hadisin Wa'il ibn Hujr suka nuna. Wanda ya fi inganci shine wannan riwayar hadisin Ibn Umar da kuma kwatankwacinsa daga Abu Huraira radiyallahu anil jami'. To waɗannan su ne tambayoyi da aka rubuto. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa mun amsa daidai, abinda muka yi na kuskure kuma Allah ya yafe mana. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ya ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Allah ka samu mu zamanto jagorori ga masu tsoron Allah. Bismillah ar-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce khalaqas samawati bighairi amadin tarawnaha. Allah ya halicci sammai ba tare da ginshiƙai da kuke ganin su ba. Wa alqa fil ardi rawasi, kuma ya kafa duwar watsu turaku a cikin ƙasa. Wa batha fiha min kulli dabba an tamida bikum wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum. Ya kafa duwar watsu wato turaku, duwar watsu tabbatattu masu kamar turke a cikin ƙasa, an tamida bikum, don kada ƙasa ta yi tangal-tangal da ku ko don kada ta yi motsi da ku. Wa batha fiha min kulli dabba, ya yada a cikin ƙasa, ya watsa a cikinta daga dukkan dabbobi masu tafiya, wato imma akan ƙafafu biyu ko akan ƙafafu huɗu ko akan cikunansu. Wa anzalna minas sama'i ma'a, kuma muka saukar da ruwa daga sama. Fa ambatna fiha min kulli zawjin karim, sai muka tsirar, muka fitar a cikin ƙasa daga dukkan wato nau'i, daga dukkan nau'i wanda yake Kyakkyawa mai ƙayatarwa. To Allah ya ce hadha khalqullah, wannan halittar Allah ce. Fa'aruni ma za khalaqa allazina min duni, ku nuna mun, dan haka ku nuna mun abin da waɗanda suke ba shi ba suka halitta. Bal zalimuna fi dalalin mubin, bari su dai azzalimai masu shirka suna cikin bayyanannen bata. Wato yayin da Allah ya ce wa huwal azizul Hakim, shi Allah shine buwaye, shine Ubangiji wanda yake mabuwayi kuma mai hikima. To sai bayyana buwayarsa da hikimarsa, domin dama kana sanin Allah ne a cikin sifofinsa da ayyukansa. Daga halittar Allah zaka san sifofinsa na kamala. To sai wannan aya sai ta bayyana mana abin da zai nuna mana izzar Allah da hikimarsa. Aya ta farko shine halittar sama ba tare da ginshiƙai ba. Al'amad jam'u amud, ginshike, wato babu wani ginshike wanda ya tokare ƙasa da kuke gani. Tarauna haɗin nan sai zai iya zamantowa sifa ne na wato na amad, wato Allah ya halicci sama ba tare da ginshiƙai ba da kuke ganin su. Saboda haka wannan yana nuna cewar wato akwai ginshiƙan amma ba kwa ganin su. In muka ɗauki wannan akan cewa tarawunaha mahallinta jarra sifa ta amadin, bi ghairi amadin tarawunaha, ko kuma ta zamanto bi ghairi amadin tarawunaha din ta zamanto hali ne na as-samawat. Allah ya halicci sammai ba tare da ginshiƙai ba, halin kasancewarta kuna ganinta, wato kuna ganin saman, kuna ganin ginshike tare da ita? Babu. Dukkanin wannan ma'ana yana nuna bai kore cewa akwai ginshike ba, bal ya tabbatar da kan cewar in ma akwai ginshiken to ba kwa ganinsa. Saboda haka wannan ya isa wato nuna ƙudura ta Allah jalla wa'ala, ya zamanto ya riƙe sama ɗin nan bata faɗo akan ƙasa ba. Abinda ake nufi da sama, abubuwan da Allah ya halitta a cikin sararin sama, wata da taurari da rana, ba wanda yake faɗowa kan ƙasa. Allah ya riƙe su da ƙudurarsa, da kuma ita kanta abinda ake gani farin na sararin samaniya ɗin, sararin samaniya ba wani abu da ya tokare shi ya riƙe shi yanda bai faɗo ƙasa ba. Taba'an zai iya zamantowa ba shine zai faɗo ba, ƙasa ce za ta je ta faɗa kan wata halittar daga cikin halittun sama, amma dai Allah ya tsare ta. Kuma babu yanda za ka ga wannan irin inda za a yi maka surar yadda duniya take a kwamfuta, yadda take tafiya a cikin sararin samaniya, kaga babu abin da ya riƙe ta a tsakiya, a cikin sarari take, da girman sama ɗinnan da abin da ke cikinta haka take a cikin sarari, take tafiya, take gudu, take sukuwa a cikin sama, ba abin da ya tsare ta. To shine Allah ta'ala a cikin suratul Hajj yake cewa wa yumsiku as-samaa an taqa'a 'ala al-ardi illa bi idni, yake riƙe da sama kar ta fado akan ƙasa sai da izininsa. A cikin surat Fatir kuma inna Allah yumsiku as-samawati wal arda an tazula, Allah yana riƙe da sammai da ƙasa kada su gushe. To kaga Allah ya ce ya riƙe su da wato a sama ya hana ta ta faɗo akan ƙasa sai da izininsa. Bi ma'ana izinin Allah, al'amarin Allah shine ya riƙe ta. To wannan al'amarin shine al'amudan da ba kwa gani. Kuma yanzu kamar inda nazariyar a physics yake nunawa, a nazariyar abin da yake riƙe da wato jukkuna masu nauyi shine gravity. Yanzu wata haka yake juyawa, yake juyawa, yake kewaye duniya. Ba wani abu wanda ya riƙe shi in ba ƙudurar Allah ba, shine wannan gravity ɗin. Kamar yanda za ka ga idan aka harba kumbo zai rinka juyawa, yana juya duniya bai faɗo ba. Ƙarfin da aka sa a jikinsa wanda yake muƙawama, yake yaƙi da gravity, ya tsare shi a can sama. To shi gravity ɗin nan ba ganinsa kake ba, amma kuma gashi nan kana jinsa. Kamar yadda idan ka saki abu daga kan soro dole ya faɗo, ba ka ganin, ba wani maganaɗisu ne yake kamo shi ba.
Ba wani ba iska ce take faɗo da shi ba, don ko ba a iska in ka sake shi a sama haka zai faɗo. To me yasa shi zai faɗo amma wata ba zai faɗo kan duniya ba? Tunda shi ma ai kamar yanda yake a sama haka yake a saman duniya, haka kamar yadda wata yake a saman duniya, haka wato dutse ko wani abu da kasa akan soro haka yake a saman duniya. Shi zai faɗo amma wata ba zai faɗo ba, Allah ne ya riƙe shi. To ya riƙe sama da dukkan abubuwan da ke cikinta, wato da al'amudi wanda ba kwa gani. Al'amudi, akwai al'amudan amma ba kwa, al'amudai ne ba waɗanda kuke gani ba. Wannan ya isa ya nuna ƙudura. Akwai abu kana ganin tasirinsa amma baka ganinsa da ido, wanda yake nuna maka kan cewar idanka da jinka da jin ƙanshinka da shafawarka iyakantacce ne. Akwai abin da akwai shi amma baka ganinsa, kuma ba za ka iya inkarinsa ba, don ba wanda zai yi inkarin cewa akwai abin da ya tokare sama ba ta faɗowa, amma kana gani ba ka gani, amma kuma ba za ka yi inkarin akwai shi ba. Saboda haka don me za ka yi inkarin akwai Allah don baka gan shi ba? Halitta ce ta Allah baka ganta ba, amma ka yi imani da ita. To ballantana kuma shi wanda ya halitta don baka gan shi ba za ka yi inkarinsa. Wannan baka inkari ba saboda dukkan dalilai kana gani ba ka inkari, saboda dukkan dalilai na hankali ya nuna maka samuwarsa. To ballantana kuma Allah wanda dukkan dalilai na hankali sun nuna tabbatarsa jalla wa'ala. To aya ta farko kenan. Yanzu kun ga kamar abubuwan da suke yawo, akwai kwanaki da aka ce wani katon dutse, duwatsun da suke cikin sama ba irin duwatsun da suke nan ƙasa ba ne, asteroids ake ce musu, abubuwa da suka ɓantaro ko daga can jikin wata tauraruwa suke yawo a cikin sararin samaniya, sai ga wani ya dumfaro duniya. Akwai wanda kwanaki aka ce ya dumfaro duniya, girmansa ya yi girman garin Texas a cikin America, wanda idan da za a ce zai faɗo a kan duniya gabaki ɗaya, America ta arewa da ta kudu gabaki ɗaya ta gama yawo in ya faɗo. Amma Allah maɗaukakin wanda ya zo shine mafi kusan zuwansa zuwa ƙasa, zuwa duniya, amma Allah ya kewayar da shi ga inda ya tafi nan. To inna Allah yumsiku samawati wal ard, shine yake riƙe da sama da ƙasa kan kada ta gushi. Yau in Allah ya so a cikin al'amarinsa, abubuwan da suke ta yawo a cikin sama ɗin nan, al'amarinsa tsakanin kiftawa da kiftawar ido ne, lahaza shikenan sai a gama komai. Inda Allah zai saki, zai bai riƙe waɗannan abubuwa da suke yawo a cikin sararin sama ba, bai riƙe su da al'amarinsa ba, da ginshiƙen da ya riƙe sama kar ta faɗo a kan ƙasa, da shi kenan lokaci ɗaya sai ka ga kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar, kamar kiftawar ido ne. To aya ta biyu ya ce wa alqa fil ardi rawasi, Allah ya kafa wato duwar watsu a cikin ƙasa waɗanda suke turaku ne, wanda suke hana an tami da bikum, don kada ta yi wato tambal-tambal da ku, kada ta yi motsi da ku. Kana tafiya a ƙasa, yanzu kaga idan ƙasa ta yi motsi, kun ga irin abin da yake faruwa a girgizar ƙasa. Ai motsin ƙasa ne, motsin ƙasa ne. Idan ka ji wato wata ran an taɓa girgizar ƙasa a Misra lokacin muna Madina. A cikin asibitocin da suke kewaye da Madina kusa da harami, shine dai muka ga alamar motsin, wato kun san irin robar da ake sanya wa marasa lafiyar ruwa, robar da ake sa marasa lafiyar ruwa. Abin da ya nuna wannan abin ya faru shine aka kawai tana girgiza a cikin ɗaki, kaga babu iska, ballantana ka ce iska ce take girgiza ta. Ƙasar ce wato amsa kuwar girgizar ƙasar da aka yi a Misra, jubi nisan tafiyar, sai gashi a kwalba da aka rataya ta a sama tana girgidi. To ballantana wanda suka yi a nan inda abin ya faru, shi za ka ga ƙasa tana tambal-tambal. Ka duba abin da ya faru a Turkiya kwanan nan. To wannan Allah Maɗaukakin sarki ya hana a cikin wannan ayar ta nuna cewa duwatsu su ne Allah ya kafa su don kada ƙasa ta rinƙa girgidi, ta rinƙa motsi, tana tambal-tambal da mu. Shi yasa za mu iya gini, za mu iya tafiya a cikinta. Yau da a ce ƙasan nan babu abin da ya riƙe ta, tana tambal-tambal da mu, tana mummotsawa da mu, Da ba za mu iya rayuwa ba, ballantana har mu gini har mu kwanta a cikinta. To ni'ima ta biyu kenan. Wannan yana daga cikin abin da yake nuni akan kudurar Allah da hikimar Allah. Akwai hikima a cikin wannan, tunda har yanzu ba a gama iya fahimtar yaya duwatsu suke yi ma ƙasa turke ba. Kuma gashi ɗin an gani, an ga tsarin Allah ne, amma ba a gama fahimtar wannan hikimar ba. Saboda haka ya tabbata kan cewa Allah shi alhakim ne. Sannan wa batha fiha min kulli dabba, kuma ya watsa dukkan dabba a cikin ƙasa, dabbobi daban-daban wanda a cikinsu kuke samun amfani, waɗansu ku hausu, waɗansu ku yi ado da su, waɗansu ku sha nonansu, waɗansu ku ci namansu. Nau'i daban-daban na amfani kuke yi da waɗannan dabbobi wanda Allah ya yaɗa su a bayan ƙasa. Waɗansu su amfane ku, waɗansu zamanto sanadiyar ajalinku kamar sauro. Duk wannan yana daga cikin izzar Allah da hikimar Allah. Inda Allah ba azizu ba ne, ku ce ba kwa son sauro mana, a daina sauro saboda yana kashe ku, yana sa muku malaria. Amma ina, dole haka za ka rayu da shi, saboda al'azizu ya hukunta kan cewa da shi za ka rayu. To wannan ya nuna izzarsa. To sannan kuma sai Allah ya koma ya zuwa ga yayi abin da ake ce ma a larabci al-iltifat. Da yana ba da labarin abin da Allah ya yi ne, sai kuma ya zo ya jingina abin ga kansa, ya ce wa anzalna minas sama'i, ko muka saukar da ruwa daga sama. Nan sai ya yi idafar da kansa saboda bayyanan ni'imar ta bayyanu, ta fito sosai, domin a cikin wannan aiki, a cikin wannan halitta na Allah na sauko da ruwa daga sama, bayan hikima ta Allah jalla wa'ala na yanda Allah yake azurta mutane akai-akai shekara bayan shekara ko ma sama da haka, ta hanyar ruwan sama wanda yake arzikinsu daga nan yake zuwa, a cikinsa kuma akwai kulawar Allah da jin kansa ga halitta. Saboda da ruwan saman nan ba kawai mutane ne suke amfana ba, dukkan halittu a kansa suke rayuwa. Kuma sai Allah ya ce ni'ima ta biyu, daga wannan ruwan saman sai muka tsirar daga dukkan dangi, dukkan nau'i kyakkyawa. Kullu fa ambatna fiha min kulli zawjin karim. Allah ya ce az-zawj ma'anarsa as-sinf, nau'i daban-daban. An kira shi zawj saboda kowannensa dangi ne, zaka ga biyu yake, babu wani wanda yake shi shi kadai. To kuma ya sifanta shi da al-karim, wato mai kima ta gaske, ai annafis, mai tsananin kima, saboda abin da ya tara na kyan launi da kuma isa matuƙa wajen amfani. Abubuwan da Allah yake fitarwa sakamakon ruwa, a kyawawan abubuwa masu launi mai kyau, kaga waɗansu kawai Allah Maɗaukakin sarki ya halicce su ne don a gansu a yi sha'awa. Yanzu akwai fulawoyi wanda ba kamar irin fulawar da take fitar da mai bace, sunflower, fulawa mai kallon rana ɗin nan, sunflower, ka san tana akwai manta. To akwai wata fulawar wadda take ita ba wata kuma ƙanshi gare ta, kamar ward, kamar ward. Shi ward za ka ji shi ka ji ƙanshinsa. Akwai kuma wanda yake shi kuma kawai dan launin ne, kamar banafsaj, purple, wanda za ka gan shi, shi kawai launin ne mai kyau, amma ba shi da wani amfani wanda yake ɗan adam ya sani, ba ci ake ba, ba ƙanshi gare shi ba, amma kawai dan mutum idan aka zo aka yi, wanda suka san irin tsarin harkar ilimin gardening, idan suka tsara maka fulawoyi, ka ce ai ka nemo wannan fulawar, ka nemo wannan fulawar, idan aka shimfiɗa maka ita sai ka ga wani abu wanda zai rinka sanya maka wani sanyi a zuci saboda kyan ya isa. To shine shi kan Allah ta'ala ya sifanta shi da cewa zaujin kari, sannan kuma ga amfani. To wannan ya nuna inaya, kulawar Allah ga halitta. To bayan Allah ta'ala ya ambaci waɗannan jinsin ni'imomi waɗanda ya yi masu nuni akan izzarsa da kuma hikimarsa da kuma rahamarsa, sai ya ce hadha khalqullah. To wannan su ne halittar Allah, masu nuni wato akan cewa Allah ta'ala shine alkhaliqu. Koyaushe dalilin halitta shine ɗaya daga cikin, shine babban dalili akan rububiyar Allah, akan samuwar Allah, don shine dalilin da ba za ka babu coge, babu kwafi a cikinsa. Shi yasa sai Allah ya ce a nan fa'aruni ma za khalaqal ladina min duni, ku nuna min abin da waɗanda suke ba Allah ba, wanda aka mai da su shuraka gumaka suka halitta ba shi ba. Wannan ita ce shi yake nuna khasiyar rububiyar Allah, cewa halittar Allah akwai wani wanda ya halitta wanda za a ce ga wannan shine halittarsa irin halittar Allah.
Shi wannan ƙalubale yana nan har Allah ya naɗa ƙasa. Fa'aruni ma za khalaqa allazina min duni, ku nuna min abin da wanda ba Allah ba suka halitta. Babu, ba za ka samu ba. To shi yasa ma sai Allah ya ce balil zalimuna, bar ma yin musu wannan tambayar dan ba za su taɓa kawo maka hujja ba. Azzalimun, masu shirka da Allah, fi dalalin mubin, suna cikin bata ne mabayyani. Saboda haka waɗannan wanda suke cewa Allah yana da kishiya azzalimai ne. To wanda yake kwa azzalimi ba zai taɓa kawo maka hujja ba, saboda zalunci shine yake sanya shi, yake sanya abu ba a bigiransa ba. Tun da ya sanya abu ba a bigiransa ba, ya gina shi akan son zuciya kenan, ba akan ilimi ba. To shi yasa sai Allah ya sifanta su kuma da cewar tare da zaluncinsu suna cikin bayyanannen bata, wato a bayyane suke kan cewa bata suke, saboda babu yadda za a yi su kawo dalili da zai tabbatar da gaskiyar, da zai tabbatar da cewar waɗanda suke bauta ma ba Allah ba suna da rabo ko suna da tarayya da Allah a cikin rububiyarsa, a cikin allantansa. Domin halitta ta Allah ce shi shi kaɗai. Allah bai yi haɗa, bai yi shawara da wani ba wajen yin halittarsa. Wani bai sa hannu ba, bai sa ma Allah hannu ba a cikin abubuwan da ya yi na halittarsa. Domin waɗannan abubuwan da aka faɗa, babu wani abu, duk ci gaban ɗan adam, duk technology ɗin ɗan adam, babu wani wato contribution, babu wata musahama ta ɗan adam a cikin yin ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa. To saboda haka shi yasa Allah ya yi wannan idrabi, ya ce ƙyale su, babu hujja a gare su, su dai azzalimai suna cikin bayyanannen ɓata. To yayin da Allah Maɗaukakin sarki wannan ya tabbatar da dalilan wato kaɗaituwar Allah jalla wa'ala, wanda idan har wato hikima ake nema, to babu hikima irin hikimar da ta nuna wannan, babu hikima irin hikimar da ta nuna kaɗaituwar Allah jalla wa'ala, babu hikima irin hikimar da ta nuna abin da yake shine ainihin gaskiya. To saboda haka ba kamar irin waɗanda suke zuwa da wargin zance irin su Nadr ibn al-Harith da sauransu, masu zuwa da waƙe-waƙe da hirace-hirace da labarurruka wanda za su ɗauke hankalin mutane ga barin tunani akan abin da yake shine hikima ta gaskiya, shine abin da zai nuna gaskiya. Duk abin da za ka gani da yake na sharholiya, to makasudinsa ya ɗauke tunanin mutum daga zurfin tunani akan abin da zai sanya shi ya gane Allah, daga zurfin tunani akan abin da zai sa shi ya sami ingantaccen ilimi. To bayan Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana wannan, sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci abin da wato aka sanya sunan da suna, aka sanya surar da sunansa, shine ya kawo kissar Luqman al-Hakim. Allah ta'ala ya ce:
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Allah ta'ala ya ce: walaƙad ataina Luqman al-hikma. Haƙiƙa wallahi mun ba ma Luqman hikima. Allah ya rantsuwa akan wannan, ya kuma zo da qad littahqiq, saboda a su waɗanda ake gaya musu tamkar duk da sun san Luqman, amma tamkar an mayar da su kamar waɗanda ba su san shi ba ne, ko kuma suke ma inkarin akwai Luqman. Wannan saboda gaggawarsu da suke wajen su ji shin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ya yi daidai da abin da waɗanda suke da labaransu daga Ahlul kitabi suke da shi, ko bai yi daidai ba. To sai Allah ya ɗauke su kamar ma za su yi inkari ne, tare da sun san Luqman ɗin. Sai Allah ya rantse ya ce wallahi haƙiƙa mun ba ma Luqman hikma. Luqman ibn Ba'ura yana daga cikin waɗanda suka yi zamani da Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Abin da yake mafi ingancin maganar malamai, kuma mafiya yawan malaman magabata tun daga Ibn Abbas har irin su Mujahid da sauran malaman tafsiri suka tafi a kai, shine shi Luqman bawan Allah ne salihi, ba annabi ba. Salihin bawa ne ba annabi ba, amma Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi hikima. Waɗansu suka ce annabi ne, amma wannan an ruwaito shi daga Ikrima maulan Abdullahi bin Abbas, Kuma isnadin ma bai inganta ba, saboda akwai Jabir al-Ju'fi a cikin isnadin, shi kuma matruki ne, ba a karɓar riwayarsa. To kuma shi ne kaɗai da ya zo ma da isnadi da za a iya nunawa akan ya saba maganar sauran malamai. Wannan wajibi ne wato a tsaya a nan, saboda ba a tabbatar da annabci ga wani wanda yake ba annabi ba sai da dalili. In ka tabbatar da annabci ga wanda yake ba annabi ba, wannan sai ya tasiri akan aƙidarka, kai imani da wani annabi bayan kuma shi ba annabi ba ne. Ka jinginta annabta ga wanda yake ba annabi ba, yi ma Allah ƙarya ne. Saboda haka ba a tabbatar da annabci sai wanda Allah ya tabbatar da annabcinsa. Haka inda Allah ya ambaci annabawa kamar yadda ya zo a cikin suratul Nisa, inna auhayna ilaik, da kuma inda Allah da kuma kamar suratul An'am, ulaika alladhina atainahumul hukma wan nubuwa, fa ulaika alladhina atainahumul kitaba wal hukma wan nubuwa. Kaga aka ambata su waɗannan wanda suka zo a suratul An'am da kuma cikin suratul Anbiya, duk ba ambaci Luqman a cikin su ba. Saboda haka mafi aminci a cikin zance shine akan cewa ba annabi ba ne, kuma da annabi ne Allah zai ambaci cewa ya bashi wato annabci. Tunda sauran annabawa in ya ce ya ba su hikima, sai ka ji ya ambata kuma cewa ya ba su hukunci. Sai ka ji ya ba shi hukunci kamar yanda ya faɗa akan annabi Dawud. Wa qatala Dawud Jaluta wa atahu Allahu al-hikma wa atahu Allahu al-hikma wa 'allamahu mimma yasha. Wa atahu Allahu al-mulka wal hikma wa atahu Allahu al-mulka wal hikma wa 'allamahu mimma yasha. Wannan abin da Allah ya sanar da shi daga abin da ya so, wannan shine annabcin. Ballantana kuma ma an ambace shi a cikin jerin gwanan annabawa. To shi Luqman da Allah, wato Allah madaukakin sarki ya ce ya bashi hikima. Luqman kissarsa sananna ce wajen Larabawan Makka, domin kamar yadda Ibnu Ishaq ya ruwaito a cikin sira, a kissar Suwaid ibn Samit, wanda ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan Banu Amr bin Auf ne, dan wato yana daga cikin kabilar Aus na Madina. Ya zo Makka hajji ko umra, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskance shi, ya kira shi zuwa ga addinin musulunci. Shi su Suwaid sai ya ce masa, la'alla abin da kake tare da shi ni ma kwatankwacin abin da ni ma nake da shi ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, me kake da shi? Sai ya ce, majallatu Luqman, wato majallar Luqman, wato abin da Luqman, abin da aka tattara na hikimomin Luqman. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, nuna min shi, a'ridhu alayya, ka bujiro min in ji. Sai ya karanta masa abin da ke ciki. Sai ya ce, abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bani ya fi wannan, Alƙur'ani ne wanda Allah ya saukar da shi zuwa gare ni. To wannan ya nuna cewa sun san kissar Luqman kuma sun san cewa ya ƙunshi hikima. To idan har wani zai zo musu da abu da yake da'awar cewa labari ne wanda zai ɗauke hankalinsu daga Alƙur'ani, wanda suke ganin Alƙur'anin ba komai ba ne su ma illa labari wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ambatan Adawa da Samudawa da mutanen Annabi Nuhu da sauransu, to su ma gashi sun zo da labarurruka. To sai Allah ya ce, ai shi Alƙur'ani littafi ne mai hikima, kuma idan hikima ce akwai bawan Allah salihi mai hikima wanda hikimarsa bata fita daga cikin hikimar Alƙur'ani ba, shine Luqman al-Hakim. Wato shi ya kamata ku shigaltu da su, ba zancen sharholiya ba. To kun ga musamman mu yanzu a nan zamanin, yara yanzu wato an riga an ɓata tunani da lokacin yara da zancen shirme da abin da yake mai amfani da zai sanya mutum ya zurfin tunani, ya sami ilimi da zai amfane shi, ba a nan yake ba. Sai dai yau ya ji yaya bal ɗin club ɗin kaza yau yake, yau a wani irin sabon style ne wani celebrity ya fito da shi, musamman ga mata. Yau me wata actor, yau wani labari ta yi, Yau me aka wace shegantaka kuma ta yi? Ai an ganta ta je shopping, mana irin abu ta saya. Irin waɗannan labarurrukan shine tattaunawa, shine ilimi, shine labari, shine ake ɗauke lokaci a kansa. In mutum ya ɗauki wayar sai ka ga duk abubuwan da yake yi kenan. Sannan uwa uba ga abin da kuma yake sanya munafunci a cikin zuci shine waƙoƙi na sharholiya da abin da zai motsar da sha'awa. Amma abin da zai motsa tunani, abin da zai motsa basira, abin da zai sanya ka ka tsaya kai tunani ka ce kai aina tazhabu, wai ina kuka fuskanta ne, ina za ka? Wannan tunanin ba abin da zai sanya maka wannan tunanin babu shi. To hikima ko amfaninta kenan. To shine Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan surar ya kawo kissan Luqman, ba dan cewar Luqman wato ya zo da wani abu wanda yake kamar na wanda yake daidai da na Alƙur'ani ba. A'a, abin da Luqman ya zo da shi yana cikin Alƙur'ani, domin duk abubuwan da ya zo da su na wasiya sun riga sun gabata a cikin suratul Isra, kamar yadda za mu gani. Na farko dai dan ya nuna kan cewa Luqmanu da kuke ganin sa mai hikima har ya shahara, to hikimarsa juz'i ce ta hikimar da ke cikin Alƙur'ani, wanda wannan sura ta buɗe da cewa tilka ayatul kitabil Hakim, littafi mai hikima. To ga hikimar ta Luqman Allah ya bayyana ta, ya ce farko ya ce anishkur lillah, mun ba ma Luqmanu hikima. Hikima shine ilimi da yake sanya abu a daidai bigiransa. To Allah ya ce mun ba shi hikima cewar anishkur lillah, kayi godiya ga Allah. Wa man yashkur fa inna ma yashkuru nafsi, wanda duk yayi godiya ga Allah, wanda duk yayi godiya to yayi godiya ne domin kansa. Wa man kafar, wanda kuma ya butulce, fa inna rabbi ghaniyun hamid. To wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun hamid, wanda kuma ya butulce to haƙiƙa Allah wato mawadaci ne, hamid wanda ya cancanci yabo ne, ko kun yabe shi ko ba ku yabe shi ba. Wato farkon hikima ita ce mai hikimar a ganta a jiki, a ganta a tare da shi, ya aiwatar da ita akan kansa. Saboda haka farkon hikima shine Allah ta'ala ya ce masa anishkur lillah. Hikima farko kenan, ka gode ma Allah. Wanda Allah ya bashi ilimi, to farkon hikima, farkon amfanin ilimin da Allah ya bashi a gan shi a aikace a jikinsa. Shi yasa aka ce anishkur lillah shine hikimar farko da Allah ya bashi, yayi godiya ga Allah. Kafin yayi tunanin shiryar da waninsa, ya soma tunanin shiryar da kansa da tabbatar da kansa akan tafarkin godiya ga Allah, kan cewa Allah ya bashi hikima. Domin duk wanda Allah ya bashi hikima, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira, wanda duk aka bashi hikima to wannan an bashi alheri mai yawa. Domin hikima idan aka baka ita ce za ta baka arzikin duniya da lahira, domin komai za ka sa shi a bigiransa. To su don haka farkon abin da wanda Allah ya bashi hikima zai yi shine ya gode ma Allah. Menene godiya ga Allah? Ya san cewa wannan daga Allah yake, sannan ya yi aiki irin aikin godiya, wato aikin hikimar da Allah ya bashi ya zamanto a aikace ta nuna godiyarsa ga Allah akan cewa yana bin umarnin Allah. To wanda duk ya godiya ga Allah ya yi ne don kansa, domin ita fa'idar godiya ga Allah tana komawa ya zuwa ga wanda ya godiyar ne. Saboda duk wanda ya zamanto mai godiya to Allah zai ta ƙara masa ne, ƙari zai ta samu, ƙari, ni'ima bayan ni'ima. Sannan duk wanda ya zamanto mai godiya to za ka same shi ya tattara matattarar dukkan kyawawan ɗabi'u. Dukkan kyawawan ɗabi'u suna cikin sifan mai godiya. Don haka musulmi ka saba ma kanka da godiya ga Allah da godiya ga bayin Allah akan ni'ima komai ƙanƙantarta. Amma wanda zai rinka ganin kan cewa da me dan an gode masa, ai Allah ne ya kaddara, Allah ne ya ce ya ka san cewa Allah ne ya ce maka, kai ka tura zuciyar ta sai maka da zaka ce Allah ne ya ce. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gargade mu da cewa wanda baya gode ma mutane baya gode ma Allah. To wanda duk ya godiya dan kansa yayi ma, wanda ko ya butulce ya ki gode ma ni'imar Allah, to Allah shi baya ba godiyar ku ba amfanan sa za ta yi ba. Shi alghaniyu ne, mawadaci ne, baya buƙatar komai. Kamar yadda Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa Allah ya ce a cikin hadithul qudsi, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika min mulki shay'a. Da na ya ku bayina, da na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljanunku sun zamanto akan zuciyar wanda ya fi kowa tsoron Allah ne daga cikinku, Wannan ba zai ƙara komai a cikin mulki na ba, in ji Allah. Kuma ya ce da na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljanunku za su zamanto a bisa mafi fajircin zukatan wani daga cikinku, wannan ba zai tawaye komai a cikin mulki na ba. Saboda haka ba abin da zai rage Allah da rashin godiyarka, kamar yadda ba abin da zai daɗa Allah da godiyarka, domin shi Allah shine wadatacce. Da zai buƙaci wani abu bai zama Allah ba. Inda Allah zai buƙaci wani abu, da Allah zai amfana da wani abu, bai zama Allah ba, ya dogara gare shi kenan, ya zama to mabuƙaci. Shi ko Allah kamar yadda ya ce antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ku ne masu buƙatuwa ya zuwa ga Allah, Allah ku shine mawadaci wanda yake abin yabo, shi baya buƙatar komai. Kuma hamid ne, shi abin yabo ne, ko kun yabe shi ko ba ku yabe shi ba, shi ya yabi kansa, shi ya yabi kansa da kansa, ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya yabi kansa da kansa, saboda haka baya buƙatar yabonku, abinda shi kansa Allah ya yi. Ballantana kuma waɗanda suka fi kowa, wanda suka fi komai sanin Allah sun yabe shi. Mala'ikun Allah al-muqarrabun da annabawa da manzanni sun yabe shi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar tashin alkiyama za a zo ana neman ceto, duk za ta tike wajensa sallallahu alaihi wasallam, ya je ya faɗi a gaban al'arshi, Allah ya kimsa masa kalmomi na yabo da ba a taɓa yaban Allah da su ba har abada. Ya yabi Allah da wannan yabon, sannan Allah ta'ala ya ce masa ya Muhammad irfa ra'sak, ya Muhammad daga kanka, sal tu'ta, ka tambaya a baka, washfa tushaffa, ka nemi ceto a baka ceto. Ba a taɓa yaban Allah da wannan ba, ba a taɓa yaban Allah da wannan ba. Shi Allah shi ne zai gaya ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dan wani mai majina a hanci bai yabi Allah ba, ƙazami, wannan me zai rage Allah? Kisa sai Allah ya ce wa man kafara fa inna Allah ghaniyun hamid. Wanda ya butulce to Allah mawadaci ne abin yabo. To kun ga fa wannan fa shine alqur'ani, zai gaya maka gaskiya yadda take, baka isa kai musunta ba, sai dai ka sallama. In ka ji ta sai dai ka gode ma Allah, ka yi tasbihi ga Allah. Wa man kafara fa inna Allah ghaniyun hamid. To sannan Allah ta'ala ya ci gaba da ambata mana wato irin wato hikimomin shi Luqman. Allah ta'ala ya ce wa idh qala Luqmanu libnihi, ka ambata yayin da Luqmanu ya ce ma ɗansa. Wa man kafara fa inna Allah ghaniyun hamid. An karanta ta ya mashayikh.
قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
An karanta ta. Inna shirka la zulmun azim. Barakallahu ala rahma. Ku ambata yayin da Luqmanu ya ce ma ɗansa. Nan malamai sun yi ƙoƙari su kawo sunan ɗansa, amma Allah bai bayyana mana ba. Suka ya ce ma ɗansa wa huwa ya'izuhu, alhali yana yi masa wa'azi. Ya bunayya, haka Hafs ya karanta ta, ya bunayya, ya bunayya da fataha. Kuma abin Ibn Kathir ya Nafi ya karanta ta ya bunayya da kasra. Aljumhur kuma suka karanta ta bisukun, ya bunay, ya kai ɗana, da sigar at-tasghir, ya kai ɗan ɗana wanda nake jin kanka nake jin tausayinka. La tushrik billah, kada kai shirka da Allah. Inna shirka la zulmun azim, lallai ita shirka zalunci ne mai girma. To wannan ya nuna mana kenan kun ga hikima abin da take hukuntawa. Farkon hikima, ka kula da kanka, shine yayi anishkur lillah. Sannan kuma wanda suke mafi kusanci da kai, iyalinka, sai ya ma ɗansa wa'azi. In Allah ya baka ilimi, to kar ya zamanto wanda suka fi kowa wadatuwa ga barin iliminka su ne mutanen gidanka, ka sanar da su iliminka. Kuma shi yasa kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kula da yin wasiya ga 'yan danginsa ƙanana, kamar Abdullahi bin Abbas ya ɗora shi akan jaki, ya ce ya gulam inni uallimuka kalimat, ya kai yaro zan koya maka waɗansu kalmomi. Haka ɗansa Hassan ya koya masa a kunuti, kunutul witr, ya koya masa abin da zai rinka yi a kunutul witr. Daga cikin addu'o'in kunuti na witiri ya ce ya rinka Allahumma hadini fi man hadait wa afini fi man afait, har zuwa ƙarshe.
Wato kamar wato kun san yanda mahaifi yake ga 'ya'yansa, zai damu da halin da za su shiga bayansa, kamar ya ba shi abin da yake wato shi ne zai zamanto abin da zai kula da shi a bayansa, abin da zai kula da shi wato ya danka shi a hannun Allah. Ta ya zai danka shi a hannun Allah? Ya ce ka shirye ni cikin wanda ka shirya, kai min afuwa da bala'i daga cikin wanda kai ma afuwa daga bala'i, ka jibince ni cikin wanda ka jibince su. Wato kamar inda yana da rai, in wani abu ya zo masa, abin da zai roƙa masa kenan, to sai ya koya masa wannan. Kun ga ya nuna muhimmancin mutum ya rinka kula da wannan addu'ar akan zurriyarsa, a koya musu su yi kuma a rinka yi musu, dan ko babu kai Allah ya zamanto shine waliyinsu, shine waliyinka a cikinsu, ya shirye su cikin wanda ya shiryar, ya jibince su cikin wanda ya jibinta, ya ba su lafiya daga bala'i cikin wanda ya ba su lafiya daga bala'i. To a shahid kun ga yanda Allah ya nuna mana hikimar Luqman, ya keɓance ɗansa da wasiya, ya ce ma ɗansa la tushrik billah, kada kai shirka da Allah. Wannan bai nuna cewa ɗansa yana shirka ba ko kaɗan, kamar yadda waɗansu masu tafsiri suke nunawa cewa ya hana shi yin shirka. A'a, ya hana shi yin shirka da kan cewa kada ya kuskure ya faɗa cikin shirka, ko da kuwa ba a yi shirkar yake ba, domin shirka ya ce ya faɗi illata, inna shirka la zulmun azim, saboda ita shirka wannan a matsayin wato kamar ta'lil ce, saboda ita shirka zunubi ce, wato zalunci ne mai girma. Wato babu zaluncin da ya kai zaluncin shirka, saboda zalunci shine ka hana mai haƙƙi haƙƙinsa. To ita shirka ita ce take hana haƙƙin Allah, take hana Allah haƙƙinsa, saboda Allah haƙƙinsa shine ka bauta masa, ba kai tarayya da shi a cikin komai ba, kamar yadda ya zo a hadisin Mu'az. Saboda haka idan kai shirka ka hana Allah haƙƙinsa. Wato idan kai wato shirka dangane da Allah, kamar kana da kuɗin marayu ne, ka hana maraya kuɗinsa, ka cinye kuɗin maraya. Wanda ya cinye kuɗin maraya, mai Allah ta'ala ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Wuta balbal ɗin nan da Hausawa suke faɗa suke ci. To wannan maraya kenan kai ma. To shi kuma Allah in kai shirka kamar abu wanda yake nasa shi shi kadai ka ɗauko ka ƙwace ka ba ma wani. To shi yasa yake wato zalunci wanda yake mai girma, shi yasa mu guji shirka. Wannan magana ce ta shi Luqman, ba maganar Allah bace, sabanin waɗansu masu tafsiri da suke cewa inna shirka la zulmun azim, Allah ne yake faɗa, baya daga cikin jinsin wasiyar Luqman. Dalili, wannan wasiya ce ta Luqman, shine ya faɗa, Allah yake hikayar abin da ya faɗa. Saboda a cikin hadisin Abdullahi bin Mas'ud a cikin Sahihain, a riwayar Bukhari, cewa yayin da Allah ta'ala ya saukar da alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, waɗannan su ne suke da aminci. Sai sahabbai wannan abin ya tsananta a gare su, suka ce ya Rasulallah, waye a cikinmu wanda bai yi zalunci ba? Wane ne wanda bai zalunci kansa ba? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu innahu laysa bidhak, wannan ba shi ba ne, laysa billadhi taqulun, ba wanda kuke faɗa ba ne. Alam tasma'u ila qawli Luqman libni, ba ku ji maganar faɗin Luqman ga ɗansa ba? Kaga wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dangana cewa wannan maganar Luqman ce ga ɗansa, ya ce inna shirka la zulmun azim, shirka zalunci ce mai girma. To sannan Allah ta'ala ya ce
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن، حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Na'am. Allah ta'ala ya ce wa wasainal insana biwalidai, mun yi wasiya, wato mun ɗaukar, mun yi umarni, wanda umarni da muka ƙarfafa shi kamar irin umarnin wanda zai yi wasiya na barin duniya. Mun yi ma mutum umarni biwalidaihi da iyayensa, wato akan wato a kyautata musu da neman yardarsu. Hamalathu ummuhu, uwarsa, wato shi uwar ɗan adam, ta ɗauke shi a cikinta, wahnan ala wahani, ta shi wato a cikin rauni akan rauni, wato ta zauna ta ɗauke shi cikin rauni kan rauni. Wa fisaluhu fi amai, kuma yayansa wato shayar da shi har ya zuwa ga yaye, fi amain, a cikin shekaru 2 ne. Anishkur li wali walidai. To wannan shine wasiya, anishkur li, ka yi godiya a gare ni, wali walidai, kuma ka yi godiya ga iyayenka su su biyu. Ilayyal masir, makoma ya zuwa gare ni take ni ni kadai. Wani ita ce wasiya ta wasiyar da ya ta biyu da ya masa bayan na hani ga shirka, sai kuma ya umarce shi da wato ya masa wasiya ta musamman da iyaye, domin su ne bayan haƙƙin Allah da haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai haƙƙin iyaye shine babban haƙƙi wanda duk ya butulce ma iyayensa, to wannan tabbas butuli ne a rayuwa, ba zai taɓa gode ma wani ba a rayuwarsa. Ko ya gode ma wani sai dai don maslahar kansa, ba don cewar shi mutum ne wanda yake mai godiya ba, mai sanin haƙƙi ba. Domin duk wanda ya butulce ma iyayensa, to kar ka taɓa tsammanin cewa ɗan za ka ga halacci daga gare shi. Ka tsaya ka duba halin mutum tare da mahaifansa. Idan ya kasance mai nagarta, mai kyautatawa, mai godiya a gare su, to wannan tabbas ɗan halal ne, zai zamanto mai godiya ga dukkan halittar Allah. To shi yasa wasiya ta farko wajen kula da haƙƙin halittar Allah shine wasiya da iyaye. Allah ya bayyana muhimmancinsu da cewa uwarsa ta ɗauke shi rauni akan nauyi, wato goyon cikinsa. Kun ga goyon ciki ya haɗa abubuwa guda biyu. Na farko ɗaukan cikin, kamar yadda ya zo a cikin suratul A'raf, a falamma taghashaha hamalat hamlan khafifan famarrat bi. Yayin da wato mijinta, yayin da uba ya sadu da mahaifiya, hamalat hamlan khafifa, sai ta ɗauki ɗan nauyi ɗan ƙanƙani, shine ɗaukan ciki. Famarrat bihi, ta tafi tana goyon cikin. Falamma athqalat, da cikin yayi nauyi, to shine kuma nan sai Allah ya faɗi yanda halinta yake yayin da take goyon cikin, wahnan ala wahani, ta yi rauni akan rauni, rauni wato bata gushe ba, tana cikin rauni, raunin yana ƙaruwa, yana ƙaruwa, rauni akan rauni. Bi ma'ana rauninta yayin farkon ɗaukan cikin ba rauni ne mai tsanani ba, tunda Allah ya kira shi hamlan hafifa, har sai da ya yi nauyi tukuna, sannan nauyin ya zamanto mai tsawo. To sannan kuma a cikin suratul Ahqaf ya ce hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha, ta ɗauke shi a cikin abin ƙi kuma ta sauke cikin, ta haifar kurhan a cikin tilas da wahala da tsanani na abin, da tsananin abin ƙi. To kun ga abubuwa guda uku kenan aka ambata: ɗaukan ciki da goyon ciki da haihuwa. Wannan shine uwa, wannan shine uwa, ita ce uwa a Alkur'ani. A bisa wannan ne malaman musulmi suka ce hayar mahaifa bata halatta ba. Hayar mahaifa, abin da ake ce ma surrogate mother, surrogation bai halatta ba. Menene surrogation? Mutum ne yana da matansa guda biyu. Mutum yana da matarsa guda biyu. Ɗaya tana iya ɗaukan ciki, ta yi goyon ciki ta haihu. Ɗaya ba ta iya ɗaukan ciki amma za ta iya goyon ciki. Sai a ɗauko ƙwan ita mai ɗaukan ciki ɗin, mai lafiyayyen, da ƙwan shi da maniyin shi uban, shi mai gidan, a haɗa. In ya kai wata Munzali sai a sa shi a cikin mahaifar ita wadda ba ta haihuwar amma za ta iya goyon ciki. Sai ta zamanto ta yi goyon ciki Ɗa wanda yake ba daga jikinta ba amma ta goya shi, in ta haihu kaga ta sai a ce ta samu ɗa. Ai ba zina aka yi ba, daga abin da yake na ainihin mijinta ne. To malamai suka ce bai halatta ba. Wannan surar da take ma mafi kusanci da ɗan tsafta tsafta kenan. Akwai wanda suke ciniki, suke ba da hayar mahaifarsu. Mace ce wadda za ta ce to ga mahaifarta za ta bayar haya, a zo a sanya ciki a ciki, ta goya shi, ta haife shi. Idan ta haife shi sai ta danka musu, ga ɗanku nan wanda kuka yi da maniyin a mijin naki da kuma ƙwan naki, gashi na baku ɗanku. To sai yanzu aka zo ana ta rigima, irin waɗannan wanda suka biya kuɗin haya, aka ba su kuɗin haya, aka ƙwace ɗan. Daga baya sai ta ce ai wannan ɗanta ne, ita ta goya shi, ita ta sha wahalar, ita ta ɗauke shi wahanan ala wahani, kuma ta haife shi kurhan, saboda haka ɗanta ne. To duk saboda yanzu akwai cases da dama wanda yake a kotuna a ƙasashen Turai da suke yin wannan. To musulunci ya dotsa wannan hanyar, ba a yi, haramun ne. To ɗaya daga cikin hujjojin malamai shine abin da ya zo a wannan ayar cewa hamalatu ummuhu wahnan ala wahan. In aka hada da ta Suratul A'raf da ta Suratul Ahqaf, sai ya tabbatar mana da cewa abubuwa guda uku ɗin nan su ake nema a uwa: ɗaukan ciki, goyon ciki da haihuwa. Yanzu wadda ta zamanto cewa an dasa mata ciki, ita bata ɗauki cikin ba, amma ta yi goyo, ta yi haihu, ta yi goyon ciki, ta yi haihuwa, to me tana da kashi 2 cikin 3 na uwa. Uwa za ta iya juz'antuwa? Za a iya rarraba uwa a ce ga rabin uwa, ga uwa cikakka, ga sulusun uwa, ga sulusani na uwa? Ba zai yiwu ba. Saboda wannan ishtibahin sai aka toshe wannan hanya. Saboda haka ko da abu science ya nuna zai yiwu, to akwai shari'a kuma. To saboda sha'anin nasaba da sha'anin rabon gado yana da alaƙa da wacece uwa, shi yasa sai aka toshe wannan hanyar. Hanyoyi guda bakwai wanda ake na IVF, in vitro fertilization, hanyoyi guda bakwai ne wanda ake yi, wanda malaman musulunci a taron su na Rabita shekaru kusan wajen kusan 30 da suka wuce suka duba wannan taron, suka ce a cikin hanyoyin nan guda bakwai hanya ɗaya ce ta halatta: a ɗauko maniyin uba, a ɗauko ƙwan uwa, a sa shi a cikin kwalaba. Idan ya zamanto ya fara hayayyafa, ya fara canzawa, a ɗauka a mayar da shi cikin ita matar, ita uwar wanda aka ɗauko kwanta, ta goyon cikin ta haihu. Saboda haka cikinta ne da ta ɗauka, goyon cikinta ne da ta yi, haihuwarta ne da ta yi, uwa ce ita 100%. In ba wannan ba, duk sauran hanyoyi da aka yi suka ce haramun ne. To wannan ya wajaba ne maganar, saboda na samu waɗansu mutane suna tambaya akan wannan, suna tunanin su yi irin wannan, suna tunanin su yi irin wannan. To wannan shine bayanin hukunci. A guji abin da yake a wato a malaman musulunci suka yi ijma'i akan haramcinsa, domin duk abin da musulmi suka gani cewa kyakkyawa ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma ra'ahu almuslimuna hasanan fa huwa inda Allahi hasan. Duk abin da musulmi suka gan shi kyakkyawa ne, to wannan a wajen Allah ma kyakkyawa ne. To insha Allah ya yarda za mu tashi wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilm. Allah madaukakin sarki ya haska zukatanmu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Akwai ƴan uwanmu da suke cikin larura. Akwai wani bawan Allah wanda an shiga gidansa an kwashe matarsa da 'ya'yansa da ɗansa a cikin ƙaramar hukumar Tsanyawa. Muna roƙon Allah ya kwato su, Allah ya kasance tare da su, Allah ya kwato su daga hannun azzalumai, Allah ya zamanto majibincinsu, Allah ya jibinci al'amuransu. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, wanda suka rasu Allah ka gafarta musu. Allah muna roƙonka wannan tashe-tashen hankali da ake samu, Allah ka yi mana maganin waɗannan maɓarnata. Hakanan irin abin da yake faruwa a jihar Taraba da kuma a cikin jihar Katsina na wannan abubuwan tashin hankali da 'yan masu garkuwa da mutane da masu fashi da makami, muna roƙonka Allah ka yi mana maganinsu, Allah ka karya lagonsu, Allah ka sallada bayan rundunoninka a kansu.
Allah, muna sa ka a gabansu, muna neman tsarinka daga sharrinsu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allah, muna roƙonka abinda aka wannan canjin mulki da za a samu, muna roƙonka Allah ka sanya shi ya zamanto alkhairi ga wannan ƙasa tamu. Wanda suka samu nasara a cikin wannan zaɓe, wanda za a rantsar da su, muna roƙonka Allah ka sanya su zamanto rahama ga al'umma. Allah ka shiryar da su ya zuwa ga abin da zai kyautata wannan ƙasa tamu da abin da zai kyautata ma bayinka. Allah, halin tsanani da muke ciki, Allah ka yaye mana. Allah ka sauka mana da rahama daga gare ka. Allah ka sauka mana da rahama daga gare ka. Allah ka yaye tsanani da talauci da ake fama da shi. Allah ka yaye halin yunwa da ake fama da shi. Bayan Allah waɗanda suke taimaka ma bayinka, muna roƙonka Allah ka karɓa daga gare su. Allah ka sanya albarka a cikin dukiyoyinsu. Allah ka sanya albarka a cikin rayuwarsu. Allah ka sanya albarka a cikin iyalansu. Allah ka sanya albarka a cikin zurriyarsu. Allah, mu ma ka sanya mana albarka a cikin rayuwarmu da addininmu da iliminmu da dukiyoyinmu da iyalanmu da zurriyarmu. Allah ka amintar da mu daga bala'i. Allah ka saukan mana da rahma daga gare ka. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka karɓi wannan ibada tamu. Allah kai mana, Allah muna roƙonka kai mana muwafaƙa da dacewa da daren Lailatul Qadr. Allah kai mana muwafaƙa da dacewa da ibadar da kake yarda da mu a cikinta. Allah ka sanya mu a cikin waɗanda kake yantawa a cikin dararen wannan wata mai albarka. Allah ka yantar da mu daga uƙubarka. Allah ka shigar da mu cikin rahamarka. Allah ka sanya mu cikin waɗanda kake rubuta musu aljannatul firdausi a cikin wannan wata mai albarka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.